الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Ramadana, shekara ta 1442 hijirar fiye halitta Alai Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina, wanda aka dace ya yi daidai da 17 ga ainihin watan 4 shekara ta 2021. A daidai wannan lokaci a kuma wannan guri na masallacin Juma'a na Government Commercial College da ke nan hannun Ojo a Sabon Garin Zaria, gurin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya sanya albarka a cikin abin da muke karantawa da kuma fassarawa. Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki da suna su tsarkaka da sifofinsa madaukaka ya sa da mu da ku mu yi tarayya a gurin lada. Yau 5 ga wata, sauran kwana 25 ko 24 a kammala azumi, ga wanda Allah madaukakin sarki ya sa yana da yawan rai. Akwai wanda an yi azumi ɗaya da su ba a yi na biyu ba suka rasu, wasu an yi na biyu ba a yi na uku ba, wasu an yi na uku ba a yi na huɗu ba, wai sun yi na huɗu ba a ɗauki na biyar da su ba, waɗansu kuma an ɗauki na biyar da su ma ba a kai na biyar ɗin da su ba. Wani a yanzu haka ma ana nan sauran minti 2 ko 3 a ɗauki ran shi bai ma sani ba. Wani na nan yana tuƙi sauran kaɗan yanzu ya faɗi, kuma yana faɗuwa mutuwa da yi ko mai sani ba. To mu ma nan muna zaune a nan ba mu sani ba, kila gawar wani za a fitar daga cikin nan, in kuma Allah ya ga dama mu kai abin da muka ɗauka na daga azumi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A inda muka tsaya ran nan mun tsaya a ƙarshen aya ta 31 ko 32. A yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 33. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki istafa Adam, Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabi Adam, wa Nuhan, Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabi Nuh, wa ala Ibrahim, sannan kuma Allah ya zaɓi iyalan gidan annabi Ibrahim, wa ala Imrana, Allah madaukakin sarki ya zaɓi iyalan gidan Imrana, alal alamin, akan sauran bayi baki ɗaya. Allahu akbar. Wato waɗannan annabawa ne daga cikin annabawan Allah, to suna daga cikin annabawan da Allah madaukakin sarki ya zaɓa ya fifita su akan sauran. Zurriyataha zurriyatan ba'daha min ba'd, zurriya ce wanda wani ɓangare daga wani ɓangaren yake. Wallahu sami'un alim, lalle Allah madaukakin sarki as-sami' ne, mai ji ne, al-alim, sannan Allah madaukakin sarki masani ne. Wannan kalma ta inna Allah astafa Adam, lalle annabi Allah ya zabi annabi Adam. Yukhbaru ta'ala annahu ikhtara hadhihi al-buyut. A wannan ayar muna fahimtar lalle Allah ya zaɓi waɗannan gidajen waɗannan annabawan da aka lissafa, ala sa'iri ahlil ard, akan duk mutanen duniya. Wa ana in dai baka zo ɗaya daga cikin waɗannan gidajen ba, to ko shakka babu gidanka bai kai gidan waɗannan mutanen daraja ba, kuma gidanka kaskantacce ne akan waɗannan. Waɗannan suna daga cikin gidajen da Allah madaukakin sarki zaba: gidan annabi Adam, gidan annabi Nuh, gidan annabi Ibrahim, gidan annabi Imran. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, da Allah madaukakin sarki ce fastafa Adam, ya zaɓi annabi Adam. Me yake nufi da zaɓa alaihi salatu wassalam? Ai khuluquhu bi yadihi, Allah shi ya halicci Adam da hannunsa, zaɓin da ba a yi wata halitta a duniya ba. Kuma duk a cikin annabawan Allah babu annabin da Allah ne ya halitta shi da hannunsa sai annabi Adam. Haka kuma duk a cikin annabawan Allah babu wani wanda aka haife shi babu uwa babu uba sai shi. Shi Allah madaukakin sarki ya halitta shi da hannunsa. In mu manta ba, lokacin da Allah madaukakin sarki ke cewa Iblis, ma mana'aka an tasjuda bima khalaqtu bi yadayya, ko Me ya hana ka kai sujuda ga abin da na halitta da hannuna? Ma'ana kowane ɗan adam da aka haifa da yake a nan doron duniya haihuwarsa aka yi, amma shi annabi Adam Allah ne ya hada shi da kansa. Jama'a ko kun gane? So da haka yana daga cikin zaɓin da Allah ya yi masa shi annabi Adam kenan. Wa nafaqa fihi min ruhihi, sannan Allah ya hura masa rai daga ruhinsa. Wa asjuda lahu mala'ika, sannan mala'iku gaba ɗayansu sun wa annabi sujuda, annabi Adam, wanda ba a samu kuma wani ɗaiɗaiku daga cikin annaba ko manzanni da Allah ya ba mala'iku umarnin zai su masu sujuda ba sai shi. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu wa 'allama adama al asma'a kullaha. Sannan kuma Allah ya sanar da annabi Adam sunayen ababen duniya gaba ɗayan su. Thumma aradahum ala al mala'ikati, ya juye su a gaban mala'iku, fa qala, sai ce anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Ma'ana yana daga cikin zabi a masa sujuda, yana daga cikin zabi Allah ya sanar da shi sunayen ababen da suke cikin duniya. Wato wannan yana daga cikin kususiya ta annabi Adam, an sanar da shi gari kaza, ƙasa kaza, wance wane kaza, kalar fari, kalar baki, kalar ja, duk wani abu da kasan yana nan cikin duniya, to sai da Allah ya sanar da annabi Adam shi. Allahu akbar. Da haka annabi Adam yana daga cikin fifici na zaɓi da Allah maɗaukakin sarki ya masa. A can gaba dai Allah madaukakin sarki ya yi bayani a cikin bakaran nan da kuma sauran wasu ayoyin Qur'ani, inda Allah madaukakin sarki yake cewa a menene da Allah madaukakin sarki ke cewa su ainihin mala'iku su yi sujuda, fasajadu, sai suka yi sujuda ko illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Sai shaitan yayi girman kai ya zama daga cikin kafirai. Shi yasa malamai suka ce duk ɗan adam ɗin da aka same shi yana da girman kai, to ya ɗanɗano mummunar sunna daga cikin sunnar shaidan. Allah kamar sirri. Yana daga cikin siffa ta shaidanci akwai a samu mutum da girman kai. Duk yadda kake da tarin dukiya, duk yadda kake da tarin mulki, duk yadda kake da tarin ilimi, duk yadda kake da tarin kyau, duk yadda kake da tarin ƙarfi, ba a so a same ka da nau'in girman kai. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. La yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr. Ma'ana in kana da girman kai, ka ji abin da Allah ya faɗa, ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma waɗannan abin da na lissafa muku na daga dukiya ko mulki ko ilimi ko kyau ko ƙarfi, duka sababi ne daga cikin sababan da suke sa mutum ya girman kai. Mutum ya rinka jin da kuɗi na da komai ina kamar alhaji wani, ni ne zan masa sallama ko ni ne zan fara masa magana, ina ji na magana na gwamnan jiha ko kamsilan ward ko kuma ciyaman na kaza, ni ne zan fara masa magana, ina ji na da tarin ilimi, na haddace Qur'ani, na haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne zan bi shi, ina ji na da kaza, ina ji na da kaza. Duka waɗannan in kaga Allah ya azurta mutum da dukiya, ya azurta shi da mulki, ya azurta shi da ilimi, ya azurta shi da kyau, ya azurta shi da ƙarfi, wallahi sai wanda Allah ya tsare. Amma in ba haka ba sai an same shi da nau'i daga cikin nau'ika na girman kai. Kuma in mai kuɗi ya yi girman kai, idan mai mulki ya yi girman kai, idan mai kyau ya yi girman kai, idan mai ƙarfi ya yi girman kai, kai kuma malami ko wanda Allah ya zata ka da ilimi ya ka da girman kai, wanda kila waɗancan a iya ba su uzuri na jahilci a ce a'a su waɗancan ai kila ba su da ilimin abin, to kai kuma da kake karantar da haramcin girman kai, kake karantar da haramcin girman, to aka same ka da suffa. Jama'a ko kun gane me nake nufi? Suffa ta nau'i na wani falala in Allah ya baka shi, in kana so a gane ka gode wa Allah, to kada wannan nau'in falalar ya canza ka daga mutum mai kirki zuwa ga banza. Ko kun gane me nake nufi? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka hasada, hasada ce ta hana shedan yayi wa annabi Adam sujuda, ko ba hasada ba ce? Hasada ce, saboda ya ba da dalili ai a cikin suratul Qasas ko wata sura makamancin haka yake cewa khalaqatuhu min turabin wa khalaqatani min nar. Yace abin da yasa ba zan yi sujuda ba ya Allah, ni daga wuta, daga haske ka halitta ni, ji shaidan, amma shi kuma ka halitta shi daga tabo turbaya. Ai kaskanci ne haske ya durkusa wa tabo. Kaga hasada ta shiga kenan ko? So malamai suka ce hasada ma suffa ce daga cikin siffofin nau'ikan shaidan. Allah kamar tsari. Na'am, su da haka dai yana daga cikin zaɓin da Allah ya masa. Na'am, wa askunuhu aljanna. Yana daga cikin zaɓin da Allah ya wa annabi Adam, Allah ya sanya shi yayi rayuwa a cikin aljanna. A cikin annaban Allah wane ne aka je aka yi shi aljanna ya zauna?
Watan jama'a, in ba dan shedan ba fa, da yanzu duka da kuke ganin mu nan ba 'yan duniya bane, 'yan aljanna ne. Saboda ubanmu na farko shine wa? Annabi Adam. Uwanmu ta farko ita ce wa? Nana Hawwa'u. Da Allah ya halicci annabi Adam, sai Allah maɗaukakin sarki ya halicci matarsa daga jikinsa, aka sa shi ya biya sadaki, aka ɗaura musu aure, sai aka ce ku tafi aljanna, ku je ku zauna. Lo wa iz qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Allah ya ce mun halitta ku tafi aljanna, ku ci ku sha daga duk abin da kuke so, duk abin da kuke muku ku ci ku sha. Sharɗin shine ga bishiya, kar ku yadda ku kusance ta. Fa adallahuma shaytanu anha, shaytan ya zo ya dinga raya musu. Ko kun fahimta? Har sai da ta kai shaidan ya sa sun ci bishiyar, Allah maɗaukakin sarki ce ku fita daga cikin aljanna. Ta zai yi ne da annabi Adam da Hawwa'u suna aljanna, mu kuma su haifo mu a duniya? Da yanzu da kuke ganin mu nan ba yadda za ku ga mu kuke ganin mu ba. Da yanzu san gami man kato ne ni sauna ka ɗan zira'i 60, ga kwalakwalan idanuwa, ga fari, ga haske a matsayina na balarabe. In ci ban karare kazar aljanna, shanuwar aljanna, tinkiyar aljanna, kifin aljanna, mangwaron aljanna, dukkan nau'ikan ababe na jin daɗi. To da wannan sharaɗin ya faru, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ukhruj, ku fita, ku fita daga cikin aljannan nan. Kuma muka suka fita daga cikin aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce ku je duniya, wani ɗan jin daɗi ne kaɗan, kuma sashin ku yana maki ga sashi. Yanzu aka yi ganin yara kanwa suna gaba, uwa da gani suna gaba, wanda suka haɗa uba ɗaya suna gaba, ɗan wa ɗan gani suna gaba, da duk wannan bala'in ba ma ciki. Shaiɗan ne ya jaza mana la'anan nan bawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mutumin da ya ja da Allah, Allah ya faɗa shi ya ja, Allah ya ce kai, ya ce ba zai yi ba. Su sai Allah ya ce to sakamakon ka gashi mummunan sakamako ne. Sai shaiɗan ya ce to ina roƙonka ya Ubangiji, ka taimaka mun, ka tsawaita mun rai, ya zamto ina daga cikin wanda za a karɓi ransu a ƙarshe, sai lokacin da duniya su zo ƙarshe za a karɓi rai. Sai Allah ya ce innaka minal munzirin, je ka, an maka uzuri, ka ta rayuwa ba za a ɗauki ranka ba sai ƙarshen duniya. Da aka yi masa wannan alƙawari, shi kuma ya rantse ya ce wallahi sanadiyyar annabi Adam aka fitar da ni daga aljanna, na yi alƙawari duk ƴaƴan annabi Adam sai na halakar da su. In ji shaitan ya ce illa ibadaka salihina, bayan ka na ƙwarai ne kadai ba zan iya ba. To haka jama'a, duk wanda bai zama bawa na ƙwarai ba, to shaitan sai ya halakar da shi. Ya Allah, ka sa ba mu daga cikin wanda shaitan yake halakarwa. Ya Ubangiji, ka sa muna daga cikin waɗanda muke yin tasiri shaitan ya kasa nasara akan mu. Jama'a, kun dai ji wannan. To ya zaɓe shi ya kuma ainihin sa shi a cikin aljanna. Wastafa Nuhan, Allah ya zaɓi annabi Nuh. Wani irin zaɓi ya masa? Wa ja'alahu awwal rusul bu'athahu ila ahli al-ard. Annabi Nuh shine farkon annabin da Allah ya, shine farkon manzon da Allah ya turo zuwa ga duniya. Yan uwa, akwai bambanci tsakanin manzo da kuma annabi. Domin annabi Adam shine farkon annabin da aka fara bin halitta, shine kuma farkon annabin da aka fara turowa. To manzo kuma ba sai ka ce annabi Nuh. Annabi Nuh shine farkon wanda Allah ya turo a cikin manzanni. Menene bambancin manzo da annabi? Wasu a fassara irin tasu sai ka sun ce annabi, manzo shine wanda aka aiko, annabi kuma shine wanda ba a aiko bai kawo kanshi. Ana nufin shi ya kawo kanshi kenan, ba Allah ya kawo shi ba. Da annabi da manzo duka Allah ne yake aiko su. Kawai dai shine malamai suka ce a manzo shine wanda Allah yake turo shi da littafi ko kuma da sabuwar shari'a. Shi kuma annabi yakan zo ne da ya jaddada shari'ar da wani magabacin annabin ya gabace shi akai. Jama'a, ko kun gane? Saboda daga cikin manzanni annabi Nuh shine na farko. Jama'a, ko kun fahimta? Ya zo lamma abudan nafil awthan, lokacin ya samu mutane suna bautar gumaka, wa ashraku billah, suna hada shi da Allah, suna shirka ga Allah madaukakin sarki, ma lam yunazzil bihi sultana. Wannan annabi qawmuhu da'uhu yad'uhum, ya kira al'ummarsa ila Allah, zuwa ga Allah, lailan, ya kira su da rana, da daddare, wa naharan, ya musu wa'azi da daddare, sirran, ya musu wa'azi a surrance, wa jaharan, ya musu wa'azi a bayyane. Ma lam yazidhum dhalika illa firara. Kuma wannan wa'azin da annabi Nuhu yayi ba abin da ya kara musu sai bata. Jama'a, kun san annabi Nuhu Sai da yayi shekara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, shekara 950 yana wa'azi. Ba maganan ya yi shekara 10 yana wa'azi ba ne, ba maganan ya yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shekarun da Annabi yana wa'azi ba su wuce shekaru 23 ba. Jama'a, ko kun gane? Domin Annabi shekararsa 60 da nawa ya rasu, uku ko? To Annabi ba a bashi annabta ba sai dai shekara 40. Annabi ya yi shekara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, shekara 10 a garin Makka yana kiran mutane akan tauhidin Allah. Ya koma Madina ya shekara 13. Da'awar Annabi daga farkon ta zuwa ƙarshen ta in ka lissafa shekara 23 ne. Amma shi wannan Annabi Nuhu ba shekarun haihuwarsa ake magana ba, shekarun wa'azinsa kaɗai sun kai shekara 950 yana wa'azi. Kuma a iya wannan shekarun da ya yana wa'azi, mutanen da aka samu sun musulunta sun yarda da shi aka ce ba su wuce mutane kwara huɗu ba a wani kaulin. A wani kaulin aka ce ba su wuce mutum 80 ba. Saboda Allah ya jarabce shi da kangararrun mutane. Shi jarabtar da Allah ya masa ma, daga cikin 'ya'yansa ma akwai wanda ya kangare masa. Uba annabi, da kuma dan wuta. Kuma ba yadda bai ba akan dan nashi shirye ki shiryuwa. Da wannan muke fahimtar jama'a, dan mutum ya zama malami bai zama lalle a ce duka 'ya'yan shi malamai ba ne. In Allah ya ga dama sai ya jarabce shi, ɗa malami, uba malami, ɗa makari, uba malami, ɗa mawaki. Jama'a, ko kun gane? Ta iya yiwuwa a samu kuma ɗa malami shi kuma uba makaji. Ta iya yiwuwa a samu ɗa malami ko uba mawaki. Ai an yi haka ba adadi ko? To kun ji a 'ya'yan annabawa ma an samu ɗan wuta. Annabi Nuhu ɗin nan da yi wa'azi, yi wa'azi, suka ƙi wa'azantuwa, fada'a alaihim, sai yi musu addu'a, mummunar addu'a, fa agraqahumullahu an akhirin, sai Allah madaukakin sarki ya halakar da al'ummar dukkan su gaba ɗaya. Falam yanjah minhum illa man ittaba'ahu ala dinihi alladhi wasafa Allah bihi. Watan da yayi addu'a, Annabi Nuhu yayi wa'azi da rana, yayi wa'azi da daddare, yayi wa'azi da safe, yayi wa'azi a ɓoye, yayi wa'azi a bayyane. Annabi Nuhu kawai sai ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, mutanen naka ba za su imani ba, Allah ka halakar da su. Kawai Allah ya halakar da su. Aka sheke da ruwa, ruwan da ya hallaka duk duniya a lokacin. Jama'a, ko kun gane? Ɗansa a daidai ranar, ku gane soyayya ta tsakanin ɗa da mahaifi. Shi yasa kar ka zargi mutum idan ka ga yana son ɗan shi. Zargi irin wanda za ka yi mutum yana ɗan son ɗan shi shine in ka ga yana son shi so na banza, so na lalacewa. Wallahi annabin Allah duk da kafirce masa da ɗan yayi, a ranar da aka saki wannan ruwan zai halaka, yana ya koma kan wani guri, shi annabin ya tsaya ya ce, ya ku al'ummata, duk wanda ya zo nan ya tsaya to ya tsira, duk wanda ya zo nan ya tsaya ya tsira. Duk suka ki zuwa. Ya kalli ɗan shi ya ce, ya kai ɗana, ka taho nan ka kasance tare da ni, in ka tsaya a nan ka tsira. Wala ɗan ya ki zuwa. Saboda akwai ruwan da ya taru, akwai wani tarin kumfa, to kumfar tana yaudarar su, suna ɗauka dutse ne, in suka je suka taka su tsira. Ashe kumfa ce ta ruwan, suka taka su su nutse. Yayyayi da ɗan ya zo inda yake yake. Wato duk da haka fa bai tsirare da ɗan zai musulunta ba. Yana ka taho nan yake, ka taho nan yake, har sai da ɗan ya ce, baba, ba zan zo ba, in kana ganin sai na zo gurin ka ne zan tsira, ai da gurin tsira can. Ya tafi ya je ya taka ya mai tona, annabin ya yi haƙuri, ɗan ya hallaka. Saboda in ka ga uwa ko in ka ga uba ɗansa ya hallaka, to na tabbata ma da Allah sai da ya kai gwauro ya kai bari gurin ganin kar ya hallaka, amma ɗan ya dole ya hallaka, ba dan yana so ba. Da ɗa, uwa da uba ba su iya ce ɗansu ya fi su hankali ba, ba su iya ce ɗansu ya fi su kuɗi ba, ba su iya ce ɗansu ya fi kowa ilimi ba. Uwa da uba ba su iya ce ɗansu ya fi kowa zama na gari ba. Uwa da ɗanta ya yi abin da yake ba daidai ba, uba da ɗansa ya yi abin da yake ba daidai ba, gwanda shi ya yi abin da ba daidai ba. Sai yasa 'ya'ya sun shiga uku wallahi. Wata rana ai wani ya taɓa kawo ƙaran ɗan shi, ɗan ne ya kawo ƙaran baban shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullah, baba gare ni almubazzarin uba ne, da in na tara dukiya sai ya kwashe ta ya je ya ainihin cinye. Lokacin da ya gaya wa manzon Allah haka, sai annabi ya ce, ka je ka ce baban naka ina kiran shi. Lokacin da aka je aka samu baban, aka sanar da shi cewar ka je annabi yana kiran ka, sai ya shiru, sai ta so zai amsa kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya zo gurin annabi, sai annabi ya ce masa, lokacin da aka je aka ce ka zo, zuciyarka ta raya ma wani abu, gaya mun me ta raya ma. Sai mutumin ne ya ce, ka ya Rasulullah, Ba a taɓa kwana aka wayi gari ba face sai ka zo mana da wani abu da yake jaddada mana lalle kai da gaske annabin Allah ne da aka aiko. Lalle na rai wani abu a raina, kuma na san in ba ubangijin ko ba wanda zai gaya ma wannan abu. Na san wahayi aka yi gaya ma na rai wani abin da na raya shine wannan yaron ɗana ne, ni na haife shi, ya kawo ni ƙara gurinka. Wallahi lokacin da yana ƙarami, kafata tsakanin kafata da ƙirjina nan ne filin su shi, a nan ya koyi tafiya. Ya kasance idan yana ciwo ina ji da ma Allah ya cire ciwon daga cikin shi dawo jikina, ni in mutu shi ya rayu. In bai ci abinci ba bana iya ci, in bai sha ba bana iya sha, in bai yi bacci ba bana iya bacci. Ya kasance ina iya sadaukar masa da komai nawa. Sai aka wayi gari ya girma ya zama mai kuɗi ɗan, amma baya siyar da ni ya shayar da ni. Kuma ya kasance akwai ƙannansa ko yayyinsa ko iyayensa da nake ɗauke ɗawainiyar su, to shine nake zuwa an buɗe dukiyarsa in ɗiba abin da za mu ciyar da sauran ƙannan shi da ni kaina. A tambaye shi wani abu nake da ya wuce haka, wallahi mutumin bai gama magana ba sai da manzon Allah ya kama wuyan yaron, yana shaƙe wuyan, yana girgizawa, yana anta wa maluka li abika, anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka gaba ɗaya mallakar ubanka ne. Da haka da uwa da uba in suka ɗauki kayan ɗa suka ci, sun ci halas, ko yana so ko baya so. Dama ko kun gane? Ko ɗa ya so ko kar ya so, in uwarsa ko ubansa suka ci kayan su, billahi ladi sun ci halas. Kuma in shi ya ci nasu, wallahi ya ci haram. Su da ɗan uwa, duk wanda kaga baya kyautawa iyaye, ka kasa shi ɗayan biyu zuwa uku. Ko dai zindiƙin jahili ne typical one wanda bai san muhimmancin iyayensa ba, ko kuma cikakken ɗan son zuciya ne wanda baya amfani da abin da ya sani, ko kuma mara rabon lahira ne gaba ɗaya. To duk wanda kaga iyayensa sun roƙe shi abu baya ba su, yana da shi, wallahi ƙwallon ɗan iska ne. Duk wanda kaga yana jayayya da iyayensa, suna faɗa yana faɗa, mutumin banza ne. Kuma in sai kaga wani ya haihu ma, ya fara haihuwa ma yanzu bai fara daraja iyayen shi ba. Ai ya kamata a ce kana hauka kafin ka fara haihuwa ne. Lokacin da ka fara haihuwa ka fara ɗanɗana azabtarwar da 'ya'ya suke wa iyaye, irin azabtarwar da kawai iyayen ka, ya kamata ka hankalta. Saboda haka 'yan uwa, a nan ina ba ku shawara, duk wanda yake da uwa a raye ko uba a raye, yau yau ɗin nan ya je ya nemi gafarar shi wallahi. In kana ganin akwai tazara kafin ka je garin ko anguwar, ka ɗaga waya ka kira mahaifiyarka ko mahaifinka ka ce ka yafe mu ko ki yafe mu. Saboda har yanzu kai kana da wata dama da Allah yake buɗe kofofin aljanna guda biyu dan kai. Duk mai uwa da uba Allah yana buɗe masa kofofin aljanna guda biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta inda ya ga dama zai shiga aljanna. Ko kun san cewar wata sai ta shekara ma bata je gidan iyayenta ba? Ko kun san cewar wata sai ta shekara bata kira uwarta ko ubanta ba? Ko kun san cewar akwai wanda yana gari, uwarsa tana gari, amma sai sati bata gan shi ba? Ko kun san akwai wanda suna gida ɗaya tsakanin shi da uwarsa, amma haka zai sa kafa da safe bata bai je gaishe da uwarsa ba, haka zai dawo shiga ɗaki kwanta bai je ce mata ya dawo ba. Wallahi duk wanda yake kan wannan tafarkin asararre ne idan mutu bai tuba ba. Ga Abi Hurairah nan mun sani cewar ya kasance uwarsa yana mata biyayya tana da yana mata biyayya ta mutu. In zai fita gona sai ya je ya ce assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummata, sai ya ce wa alaika assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya bunayya, sai ya ce za mu fita. Uwarsa yana mata wannan biyayyar in zai fita, yana masa biyayyar in ya dawo. Wallahi har ta mutu bai zai daina zuwa yana mata wannan sallaman ba. Ta mutu an je an binne ta a kabari, amma in ya fito za shi gona sai ya bi ta kabarin da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummata, ya mata addu'a. Kuma in ya daga nan sai ya biyo ta kabarin ta. Ka ji mutanen kirki kenan wanda suka san kai in kana jin kissar mutanen da yadda suka ɗabi'anci iyayensu, jama'a kana kallon ƴaƴa yanzu da suka ɗabi'antar iyayensu, ai sai ka ce ba wani dama da zai shiga aljanna a wannan lokaci. Sai bai wuce ɗa ya zagi uwarsa ba ma. Me ya zagi shine ta yi magana ya mata tsaki, ta yi magana ya kumburo baki, wannan duk nau'ikan daga cikin nau'ikan zagi. Ta yi magana ya daka tsawa ya ce ke ba kin ji matsalar ki kenan, me kake uwar ta ka ce take da matsala? Ko ɗa ya ce baba matsalar ka kenan, la haula wala quwwata illa billah. Kai baban naka za ka Allah ka ce masa matsalar shi kenan. To ina gaya ma ka faɗo ka yi bakar asara. Saboda ka ɗan uwa ku riƙe iyaye da matuƙar muhimmanci. Soyayyar da suke mana kwatankwacin kwata-kwata su ma ba ma musu. Kuma na cikin mata kuma kun zuwa kuna ziyartar iyayenku, ku kira su ku nemi gafarar su ko.
So akwai mazajen kuma da ba sa barin matansu su rinka zuwa ziyara gidan iyayensu. To me yasa? Kai namijin da ba za ka bar matarka ta je gidansu ma, me dalilin ka? Kana da wani dalili ne a mataki na shari'a? An gaya ma kasantuwarka namijinta kuma ya ɗauke matsayin iyayenta a wurinka ne? Har yanzu da ka aure ta aka ce kai kake sama da kowa, har yanzu matsayinka bai tura nasu ba, kamar yadda su ma matsayinsu baya tura naka. Kowanne da ainihin gurin da Allah ya ware masa tsakanin miji da iyaye, kuma na iyayen baya tura namiji, namiji baya tura na iyaye. Yanzu idan kana da mata, idan za ta je unguwa, wa za ta tambaya? Wa za ta tambaya za ta je unguwa? Mijin za ta tambaya. Idan ta je ta tambayi iyayenta, ta nemi zaman lafiya kuwa? Ba su nemi zaman lafiya ba. Yanzu an san wannan matsayin kan ta ɗauka ta ba iyayenta, wanda alhalin naka ne. Sannan yanzu ka ce mahaifiyarka ba za, matarka ba za ta yi wa mahaifiyarka ɗinki ba, ko ba za ta yi wa mahaifinta ɗinki ba, an yi wannan ba fitina ga janyo ba kuwa? Ba mamaki ana a samu wanda ba taɓa babanta da mamanta ɗinki ba. To ina baki shawara, wallahi in kin san biki taɓa babanki da mamanki ɗinki ba, ki gaggawa yau ki je ki musu ɗinki. Duk abin da ke da shi ki sayar, ki wa mahaifiyarki turmin zani, ki wa babanki ainihin shadda da kuɗin aiki. Wallahi in awaki gare ki ki siyar, in gwalagwale gare ki ki siyar, yan kunnayen ki ki siyar, wallahi ki je ki wa mahaifiyarki ɗinki. Dan in kika mutu biki taɓa mahaifiyar ɗinki ba, kin yi asara. In ka mutu baka taɓa mahaifinka ɗinki ba, ka yi asara wallahi. Saboda duk abin da kuke da shi yau, ina ba ku shawara, ba umarni ba, ku daure ku je ku sayar ko iyaye ku ɗinki ku aika musu. In hali bai yi ba a yau, to ki ji a ranka cewar kina fatan ki musu, kuma in kin so a zuciyarki sai Allah ya baki. Ko shi kenan ke yadda daɗi miji, kin je kin yi aure, shi kenan da kin samu miji kin manta da uwa, kin manta da uba. Zara'u sarkin soyayya, Zubai da uwa yan zaƙin magana, kin manta da uwa, kin manta da uba. Su ku suna nan a can kullum hankalinsu a kwance suna miki addu'a kin samu miji na gari. Ko kin san cewar tun daga ran da aka haife ki ake miki addu'a samun miji na gari? Tun daga ran da aka haife ki ba ake miki addu'a samun miji na gari. Sai a ce an samu yan mata, to Allah kai mu bikin ki mu sha biki, ko ba ka iyayen suke cewa ba? Allah kawo miji na gari. Tun daga ran da aka haifi ya, wata uwa take fara tara mata kayan aure. Da za samu dan kuɗi, dan ludayin miya sai ta siya, dan maburgi sai ta siya, dan cokali sai ta siya. Wai dai burin ta kada yarta a kai ta daki babu komai a mata gori. To ke kuma ta kai ki ɗakin miji, an kai ki yar fucin da ke yar siririya ta zama mulmulin da katuwa. Sakamakon addu'ar da iyayen suke miki ne kika samu wannan mijin, kuma kin manta da naki iyayen. Su an yi asara. Duk wanda yake rayuwa irin wannan ya kuskure. Allah ka shirya mu, Allah ka ganar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Jama'a kun dai ji annabi Nuh, Allah ya zaɓe shi. Bayan ya zaɓe shi, zaɓin shi ne Allah ya shi ne manzon farko. Sannan annabi Nuhu ya yi addu'a, Allah ya halakar da mutanensa gaba ɗaya. Na'am, wastafa ali Ibrahim, Allah ya zaɓi iyalan gidan annabi Ibrahim. Wa minhum sayyidul bashar khatimul anbiya ala al-itlaq Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadin Allah an zaɓi iyalan gidan annabi Ibrahim, a cikin gidan annabi Ibrahim ne aka fitar da shugaban halittun duniya, khatimul anbiya wa imamul mursalin, huwa nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine annabi mu Muhammad, tsira da aminci su kara tabbata a gare shi. Jama'a kun ji, a gidan annabi Ibrahim aka fito da manzon Allah sallallahu alaihi haka annabi yana daga cikin tsotson gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali Imran, an zaɓi iyalan gidan annabi Imran. Wal murad bi Imran hada, abin da ake nufi da shi Imran a nan shine huwa wulida Maryam. Shi annabi Imran shine wanda ya fina na Maryam alaiha salam, ummu Isa bin Maryam alaihi salam, uwar annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kaga ashe gidan annabi Imran ma Allah ya zaɓe shi kenan, domin a ciki aka haifi na Maryam, matar da duk duniya ba wata mata kuma da taɓa taka matsayi irin nata, matar da ta haihu babu miji, matar da ta haihu ɗa namiji ma bai taɓa kusanta ta ba, matar ta haihu ko ba ma ba taɓa yi da wani namiji ba, kuma ta samu ciki kuma ta haihu a cikin gidan iyalan gidan annabi Imran take. Sannan ta haifi ɗan da kuma shi ba shi da uba sai uwa, kuma ba mazinaciya ba, kuma ba mutumiyar banza ba, ɗan da Allah ya aiko aka hura shi a cikin mahaifarta, shi daga iyalan gidan annabi Imran yake, domin shi annabi Isa alaihi salatu wasalam jika ne a gurin annabi Imran. Jama'a ko kun gane?
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Tuna musu lokacin da matar Annabi Imran ta ce, Rabbi, ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni. Ya Ubangiji, abin da ke cikin ciki na, nazartu laka, na yi maka bakancen shi. Abin da ake nufi bakance shine sadaukarwa. Kamar yanzu misali kina ciki sai ki ce na sadaukar da abin da zan haifa wa wani ko wa wance ko wa kaza. Sai ce ya Allah, na sadaukar maka ma fi batni, abin da ke cikin ciki na, muharraran, ya zama mai bauta a gare ka ya Ubangiji. Mana na sadaukar da shi ya zamto muharraran, mutum ne wanda yake mai bauta, wanda abin da na haifa zan sadaukar da shi wa masallacin Baitul Maqdis. Ma'ana ya zama dan sharan masallaci, dan kaza, dan kaza, dan kaza. Fa taqabbal minni, ya Ubangiji, ka karɓi wannan bakancan da na yi. Innaka anta sami'ul alim, ya Ubangiji, lalle kai mai ji ne, alim, ya Allah kai masani ne. Yanwa yanzu wannan matar ku koyi wani abun koya daga gare ta. Kafin ta haihu sai ta ce abin haihuwar ta sadaukar da shi fi sabilillah ya hidimtawa addini. A cikin 'ya'yan da kika haifa guda 10 ko 9 ko 7 ko 8 ko nawa, wane ne kika sadaukar da shi wa masallacin anguwarku? Wane ne kika sadaukar da shi ya zama shine ladanin anguwarku, ko limamin masallacin anguwarku, ko mai sharan masallacin anguwarku? Wallahi dan ba da amsa sai in ce ai ku tunanin kuma ba a nan yake ba. Tunanin kuma ya za a yi ya haifo shi ya zama tataccen dan boko, ya zama gwamna ko kamsila ko wane ne ko wane ne. Domin tun suna yara ake gina musu abin da ake so. Ko kun gane me nake nufi? Wanda ga haife shi ma ya sa mai suna Yarima, wani dan gwamna, wani dan gata, wani dan wane ne, wani dan soja, wani dakta, wata wace ce, wata baristiya, ko ba haka ba ne? Duk lakabin da kika mata so kike ta zama wannan. Me yasa bai kira shi da imam ba? Me yasa bai kira shi da almu'azzin ba? Me yasa bai kira shi da Alaramma ba? Me yasa bai kirin ce masa malam ba? To ko kun gane me nake nufi ba? Duka waɗannan me yasa bai ce masa su ba abin da kike son ya zama ba kenan. To abin da ake so shine ƴaƴaye iyaye suna gina musu future su bai suna kanana. Da kin ga wani abu da sai ki ce a ba san malamai da haka ba, malamai an san su da kaza, yanzu so yake zama malami, so kike ya zama kaza, so yake gina masa wannan tunanin. Shi yasa duk yaran da ka tara yan makarantar boko ko islamiyya, in ka ce kai wa kake son ka zama idan ka girma, zai ce gwamna, kai fa shugaban kasa, kai fa minista, ministan ma na kuɗi. Ka ji barawo, shi ministan ma na kuɗi ba na lafiya ko na ilimi yake so ba, shi ministan ma na kuɗi yake so. Ba wanda zai ce maka so nake in zama limamin masallacin anguwarmu, ko so nake in zama wannan babban arama na anguwarmu. Ba wanda zai ce maka yana zai zama haka, saboda tun a lokacin da aka haife shi dama iyayensa sun fuskantar da shi wanda yadda suke son ya zama. Allah madaukakin sarki za mu dace. Sai ta sadaukar da shi. Falamma wada'at, lokacin da ta yi, qalat, sai ta ce, rabbi, ya Ubangiji, inni wada'atuha unsa, ya Ubangiji, abin da na haifa na yi tsammanin namiji ne, sai gashi ta zo a mace. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya shi masani ne game da abin da ta haifa, don tun kafin ta haifa, kafin ta samu cikin ma dama Allah ya san mace ce. Malamai suka ce ba tana faɗin ta haifi mace ba ne a nan domin ta sanar da Allah mace ta haifa, domin bai sani ba, a'a, tana sanar da shi ne alƙawarin da na ya Ubangiji, sai gashi ta zo a mace. Walaysa dhakaru kal untha, gashi mace ba kamar namiji ba. Kuma namiji ne aka sani mai hidimtawa masallaci, mai sharan masallaci, mai kaza, ladani, limami. Ga kudirin da na yi ga yar da abin da zan haifa, amma ta zo a mace. Yawa ko kun gane? Ta ce wallahi fa zakaru kal unsa, gashi kuma mace ba kamar namiji ba. Amma ko kun san tunda ta yi niyya sai da ta sadaukar da macen a hakan ta je ta yi wannan hidima, rayuwar na Maryamu ta kare a masallaci.